Ga bayanin abin da ake nufi da liquidity a harkar crypto a cikin harshen Hausa mai sauƙi, yadda ko yaro ɗan shekara 6 zai gane. A ce kana makaranta lokacin wasa, recess, kuma kana da wani sticker mai matuƙar kyau da daraja. Kana so ka bayar da wannan sticker domin a baka lemo. Liquidity yana nufin, shin yana da sauƙi ka canja sticker ɗin nan zuwa lemo? Ga filayen wasa guda biyu daban-daban. Daya, filin wasa mai cunkoso, high liquidity. A ce filin wasan ya cika makil da yara guda 100. Ka ɗaga murya ka ce, "Ina da sticker mai kyau, ina so in canza shi da lemo." Nan take yara 50 suka rugo wajenka suna cewa, "Ni ina da lemo, ka bani stikan." Cikin dakika ɗaya ka bayar da sticker ka karɓi lemo. Ka samu ainihin abin da kake so. Wannan shi ake kira high liquidity. A crypto, wannan yana kama da Bitcoin. Kana iya mallakar coin ɗinka, amma idan babu masu siya, ka maƙale da shi. Ko kuma dole ka siyar da shi a farashi mai arha sosai ka yi asara. Biyu, filin wasa mai ƙaranci. Yanzu kuma a ce filin wasan babu kowa a ciki, sai yaro guda ɗaya rak a zaune, sunansa Audu. Ka ɗaga murya ka ce, "Ina da sticker mai kyau, ina so in canza shi da lemo." Audu ya ɗago kai, yana da lemo, amma baya ra'ayin stikanka sosai. Ka yi ta jira, babu kowa. Daga ƙarshe Audu ya ce, "To, zan iya baka ƙurba ɗaya na lemo na in karɓi stikan. In ka ga dama, ka yi, in baka ga dama ba, ka bari." Saboda babu wani mai siya, dole ka amince da wannan muguwar yarjejiya. Ka bayar da sticker mai tsada, ka samu kurɓin lemo ɗaya. Wannan shi ake kira low liquidity. A crypto, wannan yana kama da sabuwar coin ɗin da ba a sani ba. Kana iya mallakar coin ɗinka, amma idan babu masu siya, ka maƙale da shi. Ko kuma dole ka siyar da shi a farashi mai arha sosai, ka yi asara. Akwai wani abun kuma da ake kira slippage, kamar sanci. A ce kana da buhu cike da sticker guda 100 da kake so ka siyar. A filin wasa mai cunkoso, za ka iya siyar da duka guda 100 ɗin a kan yara daban-daban a kan ₦50 kowanne. Ka samu kuɗinka cif. A filin wasa mai ƙaranci, ka gwada siyarwa Audu. Audu ya sayi na farko a kan ₦50. Sai ya ce, "Na koshi, ba na so kuma." Domin ka tilasta masa ya sayi sauran, sai ka ce, "To Audu, zan bar maka akan 20." Daga baya ka ce, "To ko ₦5." Kafin ka gama siyar da su duka, ka yi babbar asara saboda ka tarage farashi. Darasin da ke ciki, liquidity yana nufin, shin akwai mutane da za ku yi ciniki da su? Mutane da yawa yana nufin abu mai kyau, high liquidity. Babu mutane yana nufin abu mai hadari, low liquidity.